Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tattaunawa da 'yan dambe. A daidai wannan lokaci ga 'yan dambe a garin Maraban Nyanya inda nake tare da su ɗaya bayan ɗaya. Da farko kaga za mu tafi tun kan Ushu, ga Tulan Shagon Tuwo, ga Shegun na Jafaru Kura, ga na Autan Ɗan Bunza, ga za mu ce Sha'aike, ga Autan Bahagon Balangada, ga kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Idan muka waiwayo nan za mu ga gashi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci, ga kuma Autan na Aisha, ga Shagon Kurmako, ga sanan dai ɗaya bayan ɗaya 'yan dambe ne daga ɓangaren Gurmaɗa, Jamus da kuma ɓangaren Kudan dambe. To a wannan lokaci za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a wannan lokaci domin sake domin tattaunawa da su a daidai lokacin da za a ce gobe Ladi, inda za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa.
Kot kot kai.
Lokacin da za a fara fafata dambe tsakanin Autan na Aisha, wato dambe ne na gasa wanda za a yi tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda ake gani a garin Marbanya yana ɗan buge-bugensa, yana ya buge ɓangare da wasu ɓangare daga ɓangaren Jamawa, kuma ya buge wasu daga ɓangaren Kudawan dambe. A wannan lokaci muna tare da shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci, wanda shine wannan abu yake masa zafi, inda shi ya kawo ɗan dambe kuma yana ganin cewa abin bai masa daɗi. Shine ya gayyato Bahagon 'Yan Sanda a daidai wannan lokaci domin ya sa musu gasa a daidai wannan lokaci tsakaninsa da Autan na Aisha. Bahagon, wato Idris Ɓamɓarewa, ya ka kalli waɗannan 'yan dambe da ka tara a gidanka wanda za a fafata dambe gobe Ladi, ga kuma Autan na Aisha wanda za a yi damben gasa tsakaninsa da Bahagon 'Yan Sanda?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Mun haɗa wasa ne saboda a biya ma 'yan kallo buƙata kuma a musu wasan da suke so a cikin wannan kamfani Nagarta Dambe Najeriya. Abin da yake faruwa shine dambe ne za a yi gobe na kuɗi, damben naira ɗaya har naira 100,000 tsakanin Autan na Aisha da Bahagon 'Yan Sanda. Kuma abin da ya sa muka gayyato Bahagon 'Yan Sanda saboda mun kira arewata kala-kala suna dambe da Autan na Aisha ɗin nan, an yi an yi ya faɗi, yau kusan watan shi 2 a nan gidan har yanzu bai faɗi ba, sai dai ma ya buge waɗansu. Shine muka gayyato Bahagon 'Yan Sanda. Wancan satin mun gayyato Ɗan Aliyu na Arewa, ya zo ya buga, shi ma dai abin bata yi kisa ba. Sannan kuma an ɗauko Dogon Messi, shi ma Dogon Messi ya fita da ƙyar. To yanzu dai gashi nan mun ɗauko Bahagon 'Yan Sanda daga jihar Kebbi, ya taho wannan damben da za su fafata da shi da ba Autan na Aisha.
Kebbi kuma daga gida
To misali Idris Ɓamɓarewa, wannan dambe da za a fafata tsakanin Autan na Aisha da Bahagon 'Yan Sanda kusan dambe ne ina ga ba a taɓa yinsa ko kuma sun taɓa buga dambe a junansu?
A ba su taɓa yi ba.
To bara mu je kan shi Autan na Aisha da shi Bahagon 'Yan Sanda. Mu je kan Autan na Aisha. Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ga shi ka zo buga dambe tsakaninka da Autan na Aisha, kuma dambe ne na kuɗi, kuma kamar yadda shi mai gidan damben ya faɗa, wannan abu yana ci masa tuwa ƙarya, ganin cewa wato shi Autan na Aisha yana buge-buge, kusan duk wanda aka kawo Autan na Aisha sai ya buge shi. Ya kake kallon wannan wasa wanda za ku fafata da Autan na Aisha?
Sai ya buge shi koko sai ya sha da kyar?
Ya buge da yawa a cikin mutanen.
Suwa?
Ya buge 'yan dambe da yawa mana. Ya buge Autan Ɗan Muza, kuma Autan Ɗan Muza abokinka ne. Ya buge Ramadan ma ya zo ya fita da ƙyar. To ba zan iya lissafa dai da wa da wa ya buge ba, amma gashi dai kai yanzu a taƙaice ka zo fafata dambe da shi.
Na zo buga dambe, Allah kai mu gobe.
Ya kake kallon damben?
Ba ta kashi za a yi, Allah kai mu gobe.
Ka saba damben gasa, kuma dambe ne wanda ba yau ka fara dambe ba. Wani salon dambe za ka yi wa Autan na Aisha?
Wannan salo ai sai mun je za a gani.
Kana ganin cewa a turmi na nawa za ka buge Autan na Aisha?
Wannan duk sai mun je za mu gani.
Baka ganin cewa Autan na Aisha yaro ne mai lokaci a nan, musamman a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
Wani kuma bacci nake yi.
Wato kana ganin dai zaka nuna masa dabara irin ta 'yan dambe, ko kuma ya kake kallon abu?
Wannan duk sai mun shiga za mu gani.
To bara mu zagaya kan Autan na Aisha. Kana jin abin da Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya faɗa, kuma kaji ya ce zai nuna maka dabara ta 'yan dambe. Ya kake kallon wannan magana ta Shagon Bahagon 'Yan Sanda?
Kamar
An ce kayi buge-buge, kuma ga Bahagon 'Yan Sanda an ɗauko shi takanas ta Kano tun daga gari zuwa daga Giwa Ta jihar Kaduna ya zo zai fafata dambe da kai. Ana ganin cewa kamar ka addabi 'yan dambe, gashi zai zo ya maka kwaf ɗaya. Ya kake kallon wannan batu?
Allah ba mu rabo sa'a.
Eh?
Kawai Allah ba mu rabo sa'a, Allah ya ba.
Dukkan alamu na ga kamar gaban ka ya faɗi tun yanzu.
A'a, ba wani haɗuwa gaba.
Eh?
Ba wani haɗuwa gaba.
Na ga jikinka ya sanyi a watan Aisha.
A ni jikina ba zai sanyi ba akan wannan wasa.
Eh, me yasa ka ce haka?
Akan wannan wasa ai jikina ba zai sanyi ba.
Kana da ƙwarin gwiwa, kana da hope? Eh?
Allah zai kai mu gobe lafiya.
Wane salo za ka nuna Bahagon 'yan sanda?
Duk salon da yake da shi, ni ma yana da shi.
Duk salon da Bahagon 'yan sanda yake da shi kai ma kana da shi?
Eh mana.
Kana ganin cewa turmi nawa za a yi a wannan dambe?
Wallahi ban san kalar tun za a yi ba. In guda za a yi kawai a yi ta guda. In biyu za a yi.
Amma dai kai kana da ƙwarin gwiwa cewa Bahagon 'yan sanda zai faɗi?
To wallahi ban san wallahi ban nufa haka nan ba.
To bara mu koma kan ɓamɓarewa shi da ya haɗa ku. Ke faɗa. Ya ka kalli wannan batu?
A ni dai dukansu kowa nawa ne, ina musu fatan alheri kuma ina fata Allah ya sa a buge ɗaya daga cikinsu saboda ni faɗuwar nake so, amma rauni ne ba na son ɗan dambe yi, amma ina son ɗaya daga cikinsu ya faɗi, kuma duk wanda ya faɗi wurina daidai ne saboda duka 'yan wasa ne, kuma dole dama shi wasa wani ya ji daɗi wani kuma a ɓanna mai rai. Ina musu fatan Allah ya sa kuma su samu alheri yadda ya kamata saboda mun yi gayyata sosai, mun kira manya-manyan sapota daga kudu daga arewa za su zo kallon wannan wasa kuma in masha Allah za su samu alheri saboda ban ki ba kowa ya samu sama da miliyan ɗaya a cikinsu.
An ce wannan buge-buge da autan na Aisha yake yi na ci maka tuwo a ƙwarya. Ganin cewa duk wani ɗan dambe da ka kawo shi yake korarsa. Ya kake ganin wannan dambe da ka haɗa gobe?
A ni wallahi ni baya cin min tuwo a kwarya saboda ni magana ta gaskiya ban ma taɓa ganin ɗan damben da ya zo a yankin Gurmaɗa wanda ya ɓarnan da wannan bawan Allah ya ba tun da kaga dai
Ka kai suwa ya kora. A'a, suwa ya kora.
To kaga abin na ci ma tuwo a ƙwarya kenan.
a'a ni bai ɓata min rai saboda kaga ai shi ɗan wasa dole dama sai da haka, dole ka buge wani, wani kuma sai ya buge ka.
Eh.
Ana iya kana tashe wanda zai zo buge ka ma ba wai wani wanda ya taka ƙarya ƙarya ba ne ba ko ba gaskiya ba ne ba, amma tun da ya zo yanzu wata 2 kenan yana nan duk da arewa da ya samu nan wurin da duk ya kakkaɓe su. Shi ya sa ma duk ya kakkaɓe
Diya kaka biya Arewa Town?
Kai ciyaman, kai ciyaman.
su.
Eh.
Shi ya sa ni nake zuwa ina zaƙulo wayarsu.
Kai ciyaman suwa yi.
Ga fa Arewa Town Idris Ɓamɓarewa duk ga su nan su sha aike su
Wallahi
Ka kisa biyu kai.
autan na Aisha. Kai kisa biyu kai masa da ka zo gidan ga?
ba nan gidan ba.
Ni ya wannan
Ko ba nan na buge shi Kisa biyu na buge shi
A ina ka buge shi? To ka buge shi ana a gani mana sai ba a gani a gaban mu.
Wannan autan
To a nan ma ya jure ba da nan bai gani.
Eh?
Ya jura ya tsaya ai.
Mu yi harkar da
To misali Ɓamɓarewa,
Wannan autan mugun maƙaryaci.
Ta Allah ka ƙyale shi mai haka.
bara mu je kan wasu 'yan damben kafin mu ƙara dawowa gare ka.
Ba abu ne.
yanzu ku duk
Autan Bahagon Balangada. Autan Bahagon Balangada, na ga kamar an ce autan Aisha ya muku ɓarna ranka ya ɓaci. Me yasa ranka ya ɓaci?
A dole raina ya ɓaci saboda ai a dambe duk wanda ya buge mai gidanka ko kuma in ce abokin tafiyar ku, kaga dole na kai ma ka nuna ya ne ko da dai wasa ce ko ba ka ba fushi, amma dai dole ka ji wani abu a ranka.
To mina na me yasa ranka ya ɓaci? Eh. Ka ce kai wa autan Aisha kisa biyu.
Ni na mai kisa biyu, na buge shi Birnin Kebbi, na buge shi Makwa, kuma gashi nan zaune.
Ka buge shi Birnin Kebbi, ka buge shi Maka.
Na buge shi Makwa.
To me yasa baka buge shi a nan ba?
Mun yi dambe biyu nan.
Mu mu gani.
So za a yi.
Eh? Yaushe kake tunanin za a yi wannan wasa?
In Allah ya yarda, Allah ya kawo mun sauƙi, za a yi.
Baka da lafiya kenan, baka jin daɗi.
Gaskiya ina ɗan abun nan.
To bara mu je kafin mu ƙara dawowa kan Bahagon 'yan sanda, bara mu je kan Sha'aiki. Ga mu gare ka kuma kai ma ba'are ne. Eh, ya kake kallon wasa a nan Marabanyan ya gashi? Na san ƙila kai ma za ka fafata dambe a gobe. Me ye fatan ka, wani albishir za ka yi wa masu kallo ganin cewa kamar ƙila kai ma kana cikin jerin wanda autan Aisha ya aje su a gefe?
Eh, garanti.
Eh.
A wata Aisha ya buge ni. Ka gane?
Eh.
Amma ko da ya buge ni fa ya jiki.
Eh.
Mu dan muka dan bayan ƙwace shi.
Eh.
Dan ni dan bashin ma kawai da ni Allah dai na dora shi kaina ne. Ka gane? Allah ya dora shi kaina ne tunda su dai ta buge ni ko ba haka ba.
Eh.
Amma dan muka dambe sai an ƙwace ba dan mai gaji ba.
Da kai.
Eh, dan ni ko a yanzu ban kiyaye ta ba yanzu yanzu nan.
Eh.
Ban kiyaye ta ba.
Yanzu yanzu?
Eh, yanzu
Bari mana dan Allah.
Eh.
ban kiyaye dan ban ba.
Wato har yanzu kana ganin cewa ko da yanzu a taka maka a shirye kake?
Wai wanda har yanzu ka gana magana har yanzu ni da shi da banza ɗaya na ɗauke su.
Eh, a dambe.
Eh, a banza a dambe ba da shi da banza ɗaya na ɗauke su.
Eh.
A gaba na bana kawo shi, bana kawo shi a kaina fa.
To yanzu kenan yanzu misali yau Asabar akwai damben yamma.
Eh. Eh.
Kana ganin cewa za ka ɗaura zare ku fafata da shi?
Yau Asabar akwai damben yamma.
Eh. Eh.
Shi fa yanzu ma ya ce
Kamun yamma ma ko yanzu aka fara ni 20 nake.
Allah!
Wallahi.
Gaskiya ina ga wannan kisa da ya maka guda ɗayan ta ma ciwo.
A wace mai tamu.
sai ma
Kamun ma ya buge ni sai da na kora shi a fili yadda na fito da fili.
An ƙwace shi kenan.
Eh.
Sai da aka dawo kawai.
Damban ku nawa da autan na Aisha?
Mun yi dambe ina za ta kai biyar fa.
Za ta kai biyar, kuma sau ɗaya ya taɓa buge ka.
Eh.
To bara mu koma kan ɗaya daga cikin abokan sana'a, wato ɗan dambe kenan. To masu kallo, muna da ci gaba da kawo muku ɗan dambe ɓangaren arewatawa kafin mu je kan ɓangaren gurmaɗa da kuma kudawan dambe. Ga mu tare kuma da wato Ushu Shagon Inda. Ushu Shagon Inda, kai ma kana cikin jeri ne waɗanda ka sha ƙasa ɗin? Kamar ma an ga na kaman ba kwa dambe da autan na Aisha, haka ne?
Yi. Ranar da ya fara kama na ranar na nuna ni ma tafa nake, ban fasa ba. Saboda menene? Na ga an buge auta. Kuma yana damba da wanda muke tare da su.
Ramadan ma ya sha da ƙyar ko?
Kamar su Aliyu, su autan ɗan Munza. Ka gani dole mu ma ko da a ce ba mu da zuciya, dole ranar na mu zuciya. Saboda kaga wanda kake tare, kana tare da shi ne ko? Kuma yana damba da Tula, na ga ya buge Tula gaba na. Haka kuma duk wanda ya damba da Tula kamar ya damba da Ushu ne. Saboda su kaɗai za ka Su kaɗai za ka zo ka cimma Marabayan ya za ka gan su.
Tula abokinka ne.
Kaga kuma duk wanda ya zo Marabayan ya yana ɗan buge-bugen shi, kaga bayan me yake. Kowa ya zo kuma sai ya gan mu, kai ka yi dambe da mu sannan za duniya za ta san ka a Maraba sannan za a
Wato kai na fahimci ma ba wai autan na Aisha ba, duk wani ɗan dambe in dai ba ɓangaren Jamus yake ba, kudu ko su gurmaɗa, a shirye a hanya kake, kafin ma ya taso kai ka tafi, jiransa kake.
A tafi nake, ban saba ba.
To Ushu, me fatan ka, me kake nufi, me kake so? Misali akwai gobe Lahadi, sannan kuma akwai damben yamma yau Asabar. Bara mu zo kan gobe Lahadi. Me fatan ka, wa kake so ke damba da shi, ganin cewa ga 'yan damba sun zo mota guda daga jihar Katsina zuwa nan garin Maraban Nyanya? Me fatan ka, wa kake so ka fafata damba da shi?
To mu ba ma fariya ko ba saboda mu ba ma kwanta da mutum, ba ma tashi da mutum, sai dai in muka fito mu ci Allah ya ba mu sa'a da rabo ne, ko ba haka ba. In banda gobe an sa mai damben kuɗi, ni ina sha'awar damba da shi, shi autan na Aisha, ba wai tun yanzu ba. Inda yake sha'awar damba da ni, ni ma ina da sha'awar damba da shi.
Akwai dogon bagon Sisko kuma abokinka ne.
Shi ma muna
Abokin dambanka ne, gashi ya zo tun jiya.
Ya buge da shi ba.
Ka buge shi ko ya buge ka?
Ban taɓa buge shi ba, amma da na duke shi ma ya yi cikin yan kallo da
Da gudun tsiya. Subhanallah.
Amma ni ma ya buge ni, kisa biyu mun ko? Kisa biyu mun.
Kuma kana fatan zaka rama. To ai akwai gobe, ya kake kanin zaka bashi dambe?
Insha Allah za a bashi ai.
To bara mu je kan shi dogon Sisko mu gani. To ga mu tare da shi dogon bahagon Sisko. Dan sawayan nan asalin shi a wannan sa yake. Sata asalin tukunna kafin. Bahagon Sisko wanda shi Ushu Shagon Inda yanzu yayi magana a kansa. To gon bahagon Sisko, gashi ka shigo Maraban Nyanya jiya daga jihar Katsina, kuma ka zo da 'yan dambe mota guda. Ga Ushu kana ji yana cewa a tafe yake a kanka. Ya ka kalli wannan batu na Ushu?
Ni ma a tafa nake.
A tafe kai gama?
Bashi, eh.
Ya ce akwai kisa biyu da kai masa, kuma abin nan yana nan yana ransa. Kuma gobe yake tunanin wallahi in ya buge ka, in ka ƙara tashi ma zai ƙara baka fansa, ya rama biyunsa gaba ɗaya.
Ya haka ne, to Allah kai mu gobe.
Kana kai ma jiransa kake kenan.
A to ni in na fasa to me zan ci?
Wasu suna ganin cewa wai inda a ce za ka tsaya hannu da hannu ba ƙafa, da ba ka kai labari wallahi. Ya kake ganin wannan batu na wasu 'yan damben?
To ai ni mai hannu da ƙafa ne.
Dan cana ka gada kenan.
Garanti.
Eh?
Garanti.
Yanzu kana ganin gobe za ka ƙara ba da Ushu?
A insha Allah.
Za ka ba da shi. Ya ce a tafi yake fa.
Ni ma a tafi nake ban bashi. Na ga wanda fasa ne zan ci.
To shikenan. Bara mu je kan wasu tola. Kallo, ga mu tare da shi Shagon na Aisha, wato mai gidan autan na Aisha kenan. Shagon na Aisha, gurma da kake, kuma akwai yaronka a nan gidan damben wanda ake ganin cewa yana yan buge-buge. Wasu suna ganin ba wai ba ma yaronka ba, kai kanka sun canye ka. Ya kake kallo gobe Ladi?
Wannan ba damuwa ba ne. Sannan a wasa kuma ba za a ɗafa ba. Sannan ni Shagon na Aisha ina a nan a gidan damben nan. Sannan duka wani zai ɗaure ba zan ja da ba akan shi ba. Ba gudu ba ja da ba.
An ga jiya ka rintuma a guje, kayi wajen fili.
Eh, tabbas.
Waye sako ka a gaba?
Mu yi dambirin da dogon waye ma dogon Sisko. Tabbas.
An ga aka ce da ya na kama kafa sai kai waje da gudu. Za ka ƙara damba da shi kuwa?
Yes, ba zan ja da ba akan dambar shi ba. Ba shi ba, duka wanda ɗaure hannun shi inda ƴan damba ne. Ban zo ne ja da ba in gudu domin shi.
Sai magana kan kafan shi ne.
Sannan faɗuwa ɗaya ce.
To ya kaji kafar?
Kafan lafiya ƙalau ne.
Kawai wannan yanayi ne na Yawwa.
Zuwan wasa ne? Kana ganin gobe in ya baka dambe zaka ƙara bashi?
Yau din ma zan ba shi wasa, an shi ma zai ban wasa. Ai wannan ba wani abu ne ba. An duk ɗan dambe zai yi shi ma za a yi mishi.
To a autan na wato shagon na Aisha, bara mu je kan abokan wasa, abokan sana'arka. Wanda da Allah bai masa kai ta.
A ƙyale su kawai, ƙyale su.
Akwai tula tula mai maka waɗancan duk da gashi jiya da kai dan ba ne na ga kamar bakin ka a fashe.
Shagen mata kwazara.
Da shaƙe kai dambe? Shaƙe kuma aida daga cikin ku yake gurmaɗa. Eh? Gashi ya zo ya fara aiki a kanka.
To, yanayin dambe ne kawai.
Eh.
Ka ɗauro a kaina.
Yanzu kana ganin gobe ko yau duk da cewa kayi rauni zaka iya bashi dambe ko kuma sai ka warke?
Ina da niyyar haka nan kan sosai, babu kowa.
Ba za ka bari ka warke ba?
Ka wannan ɗan dambe ai ce sai ya lafiya zai dambe, zai dambe ba.
Allah.
Gaskiya.
An ce ku gurmaɗa fa, an ce dambe ko me ake cewa ku sha kunu ku shafa, ku sha kunu ku shafa ga ciki ne ake cewa ko?
In ya rage mu za a jiwu ba.
Wato ku an ce ba ku da yawa sai dambe. Haka ne?
Haka magana yake.
To yanzu kenan kana da fushin wannan kisa da shaƙen Mai Takwasara ya majiya, kuma kana niyyar ɗaukan fansa gobe ko yau.
Ina da niyya.
To shagon Basiru, bara mu je kan shagon Kurma. Ina zira wanda zai wani. Garkon Kurma, mun zo gare ka, kai ma ɓangaren Gurma da kake. Kai ma ga ka a garin Marbanyanya, ka kuma yi dambe jiya. Ya ka kalli dambe da kai dambe ne? Wane? Dan Butsalle? Ya buge ka ko ka buge shi? Ka buge Dan Butsalle? To ke kisa nawa ka taɓa Dan Butsalle?
Gaskiya je muka fara dambe da shi.
Ba kama taɓa dambe da shi ba. To amma ya kaji hannunsa? An ce yaron ba kyau.
Lafiya launi.
Eh?
Lafiya launi na
An ce yaron ba kyau, haka ne? Ya kaji hannun?
Lafiya launi jami'in shi.
Kana shirin yanzu zaka iya ƙara bashi fansa ko kuma dai daga ɗaya ba ƙari?
A yanzu haka din ma ina iya bashi fansa.
Ko yanzu aka ɗaure?
Shirye nake.
Allah. To bara mu je kan Dan Butsalle. Dan Butsalle da ana. Lalle muna tare da kai kuma ka ji abin da garkon na Aisha ya ce. Garkon na Aisha yake ko autan na Aisha ko?
Eh, garkon na Aisha.
Eh, garkon Kurma kai.
Garkon Kurma.
To an ce ya ce ya buge ka jiya kuma bai ma taɓa damba da kai ba sai jiya, kuma ya ce ko yanzu in ka ga dama ka daure zai baka dambe. Ya ka kalli, ka taɓa damba da shi ko baka taɓa damba da shi ba?
Gaskiya ni ban ma san shi ba sai jiya.
Sai jiya kai damba da shi? To baka sani kalar dambansa wani ya buge ka ko kuma dai zuwan ta ne?
Ni ban ga kalar da ban san kalar damban shi ba. Ai ka san duk mai yin damba dole sai ya faɗi.
Eh.
Ko ba gaba.
Haka.
Amma ni tun da ma na faɗi na tashi da kaina na ba rauni ba komai. Ai na gode ma Allah. Kuma fansa ce dai. Zan iya zuwa neman fansa ko in buge shi ko ya ƙara ma. Duk yin Allah ne, ko ba gaba.
Dan Butsalle, ganin cewa baka taɓa damba na autan na Aisha da garkon Kurma ba.
Garkon Kurma.
Ya buge ka jiya. Daga ɗayan nan babu ƙari ko kuma zaka je ka nemi fansa?
A fansa wannan dole ce dai da damun wata.
Eh, a shirye kake?
Ko yanzu yanzu.
Amma ya kaji hannun yaron?
To ai hannu ko da hannu bai da kyau, sai dai in ba a same ka.
Sai dai in ba a riga ka ba.
Gaskiya ne wannan. Sai dai in ba a same ka ba, amma da an same ka.
Eh.
Duk cin
Duk wanda ya riga, duk dai wanda ya riga wani kenan.
Eh, duk wanda ya riga wani za a iya, za ka iya, za a buge ka dole ne wannan.
Kamar yadda ya riga shi jiya kenan.
Kamar yadda ya riga ka jiya kenan.
Yau kaga ai.
Amma na kaman zamewa ma kai ba fa hannu ba ne.
A'a, akwai ɗan naushi kaɗan.
Akwai ɗan naushi kenan. Ko muna tare da kai. Gashi kana jin abokan dambanka ko da ke kace yaronka ne Dan Butsalle an buge shi. Eh, ya kaga wannan kisa da aka yi masa jiya daga saukarsa daga Katsina aka sauke shi?
Ai ta kaddara ba wanda ba ta ci ko ba ka Ita wannan harkar damben namu ne, ko ka faɗi ko a yi jiro da kai, bayan da ba ta kasance.
Eh. Wanda ya riga wani dai kawai.
To shi ke ko ba ka ba.
Yanzu Dan Butsalle yaronka ne ko abokinka ne?
Yaro na ne, amma yanzu san halin yau da gobe, ko ba haka ba.
Eh.
Na ce abokina saboda ko wanda nake duka yi ma ya duka.
Yanzu kaga an buge shi jiya, abin ya ma zafi?
Ya mun zafi wallahi, Allah ya ji wa na, amma ni aka buge da dai a buge wallahi gwara a buge.
Zaka ɗaukar masa fansa gobe ko kuma dai?
Wallahi Allah, ko yanzu yanzu nan ma wallahi.
Ko yanzu ya daure zaka bashi, zaka je ka nemo masa fansa? Boloko, kana ganin an bi Dan Butsalle fa kai ka dan tsufa. Amma Dan Butsalle yana da jininsa a jiki kuma an buge shi, ina kai ga kai ko wanda kai ka dan tsufa?
Barau ai mu ba faɗa ba, eh ba dan ban ba ne na cin ne dan Barau ba.
Eh.
Ko kusa da za ka mun dinan ka sai na kama ka.
An ce kaga an ce jiya daga zuwan Gurmaɗa na akwai Gurmaɗa a gidan da yawa, daga zuwan Gurmaɗa ba abokanka yan Kudawa an ce ka dan ji daɗi da duk gaban ka na faɗuwa ganin baka da abokan da su dan kama maka yaƙi. Yaƙi sai da gudunmuwa ko? To yanzu zuwan abokanka Kudawan dambe daga jihar Katsina mota guda, Za ka ɗan samu relief kenan.
Wallahi Allah, ko yau ma dan baro banna ko da wa ko da baran wa, wallahi Allah, ko yanzu yanzu wallahi ta tsaya sai an yi.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Sa Allah taimaka mana, Allah sa wa ma wasan da lafiya ko ba.
To madalla.
Garkuwan tayi.
To garkuwan tayi, na san da na san ka ɓangaren Gurmaɗa ne. Haka ne? Gashi ka dawo ɓangaren kudu. Kuma tun jiya na ka fara dukan kudawa ko? Ko ba da ba kuɗe kai dan jiya ba? Da Jamus kai dambe? To wai yanzu tun da ka bar Gurmaɗa ka dawo kudu, a shirye kake kenan ka na gajiya an taso autan na Aisha kun ci ba kwa dambe. Yanzu kana ganin ba za ka ji haushin abokanka da yake bigiya ba?
A ba ai ba wani haushi. Tunda wasa ce kan kowa tana zuwa.
To me yasa ba za ku yi dambe ko dai tsoron su kake ji?
A ba magana tsoro, kawai dai ai ka san shi mutunci babu abin da ya yi.
Eh.
To kuma na tashi cikin su ne rayuwa tare.
Kai dan wani jiha ne kai?
Ni ɗan Kwantagora ne, ɗan Neja ne.
Me yasa ka koma kudu?
Kawai ra'ayi.
Ra'ayi? Ba tsoron kudawan kake ba kuwa?
Tsoron kudawa?
Eh.
To ai da ina gurin haɗin ma ban da abokan dambe irin kudawa.
Eh.
Na ma fi samun dambe in na hito nan, na fi samun dambe ga kudawa kusa da
To yanzu ga Gurmaɗa ciki a wannan gida. Da waye da waye kake ganin wanda ba za ka yi dambe da shi, sannan da waye za ka yi dambe? Ko kuma autan na Aisha ne kawai ba kwa dambe?
A wannan kuma zaune yake a zuciyata, duk wanda ta kama, ba wai shi ma ba za mu yi dambe ba ne. Amma ka san shi komi yana son ɗan ɗaga ƙafa ne, kuma komi da lokacin shi. Ko yau kana iya jin an ce mun dambe. In ni kuɗi na zo nema.
A shirye kake kenan?
A yanzu yanzu ma.
Yanzu an samu kuɗi damben gasa kai da shi za ka yi, ko kuma dai wannan mutuncin yana nan?
Kana tambaya ta zan yi a ce mun ga alheri, ni ban raina alheri ko yaya.
Eh.
Wato kana nufin ko shi yanzu in ya ga dama ya sa kuɗin kenan?
A ko a cikin jikin shi ya cire ya sa yau za a mai damben kuɗin yau.
To Allah ya kai mu gobe lafiya. To gashi muna tare kai kuma kai ma kana wannan gari na Maraban Nyanya. Kuma kamar yanda na ji abokinka Ushu ya ce shi fa yanzu an buge ka kamar an buge shi ne. Ya kake, ya kaji wannan batu na Ushu Shagon Inda?
An ba haka take ba, mu ma ba ya ran mu ba, ga mai gidan shi gaban Allah da mu na Aisha ba mu ba har yaran mu.
Shi na Aisha mai gidan autan na Aisha ke.
Gidan autan na Aisha ba.
Eh.
Allah da muna nan da kai sati ɗaya za ka ba mu, ba wai mu ba har yaran mu sun buge shi.
To an ce autan na Aisha tun da ya zo bai faɗi ba a gidan nan.
Inda ya Ana da turmi biyu dai a raba.
Kuna eh. Kwatarsa ake yi?
A kansa ake.
Allah.
Wallahi turmi biyu ake a raba tun da ya zo gidan nan bai ramba turmi uku ba. Ni kuma akwai lamban da ya yi turmi.
Tula Allah ya kai mu gobe lafiya.
Fata na gobe Ubangiji Allah ya fitar da mutuwa na rabon bara.
An buge abokinka jiya ɗan buɗalle. Ya kake kallon wannan bugiya? Kana niyyar ɗaukar masa fansa?
Eh mana, haka take mana, abokina ne tun da ne in dai za ka yi dambe da ni sai ya yi dambe da kai kowane.
An ce akwai wanda kake jin tsoro a gidan nan shine wannan, me suna yaron nan ma?
Autan na Aisha.
A'a ba shi ba, wannan yaron eh?
Garkuwan kurma.
Yaron nan mara jiki ba aran dan ba. Eh?
Shagon Lawali.
An ce akwai yaron da kake jin tsoro shine Shagon Lawalin Gusau.
A wai Shagon Lawali shi da ya je ne Mario ta suka raba damben mu, ai ko yanzu a yi ta.
Sulhu ya je ne ma kenan?
Eh mana, wani ya raba damben mu tunda ni dai ba na ce mun daina dambe da shi ba, tunda shi kaɗai ne zan yi dambe da shi in fita da 40,000, 30, 50.
Allah. Shi kuma ya je ne musulhu.
To mai gidan shi ya ce a raba damben mu, amma in dai ana so a raba damben mu da shi sai dai ya daina dambe da Boloko mai gidana ne, abokina ne, amma batun.
To amma to ai tun da aka raba kuma ba ga ka je ka kama shi ba.
Eh, shi dai bai kama ni ba tunda za A to haka take, ko yau aka haɗa ni akan.
To kai ba sai ka je ka kama shi ba? A'a ba sai an haɗa ba, tunda kana son ku da sai ka je ka kamo shi ka jawo shi fili duniya ta san cewa ka kamo shi.
To shikenan, Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu gobe Ladi malama. Kai ma ina tare da kai. Kai ma an gajiya ka faɗi amma ka nemi ka tada rigima. To Shagon Bahagon Aliyari, menene naka an buge ka kuma ka ce za ka tada rigima?
Ni ba rigima na so na tada ba, saboda kawai ni wannan kisan da aka mun ban ɗauke ta a kisa ba.
So kake sai an sumar da kai ɗaya a ƙasa?
Yawwa, ba wai so nake sai an sumar da ni ɗaya a ƙasa ba.
To.
Ni buri na muna damba da shi. Ya riƙa tsayawa muna yin damba, ba wai ya riƙa sa wayo ba.
A to wayo ya fi ka kenan har ya buge ka.
Shi ya jaye, ni kuma dole ne ma in ya kawo dole.
Wato kenan jiya na fahimci wato duka ka kawo ya janye ka dafa.
Yawwa.
Ba duka ba ne.
Haka ran Lahadi ma aka yi.
Eh. Kisa nawa ya maka?
Kisa uku ya mun.
Waye ne wannan wanda yake buge kan nan haka?
Shi Shayake ne sunan shi.
Sha'aike ne ya buge ka?
Eh.
A'a. To me yasa ka riƙe shi kake ganin cewa wannan kisa baka yarda da ita ba?
Abin da ya sa na nuna kisan nan bai da ita saboda damben fitan farko shi ya fara nuna rigima ne, saboda mun tada yan dambe, ina zaune kawai, ina zaune ban ma san da shi.
To Sha'aike kuma an ga da ɓangaren ku yake na Gurma da aiko?
A ba gefen mu yake ba, gefen arewa yake. Shayake.
Ok, Sha'aike, Sha'aike ba Shaƙe ba.
Sha'aike, shagon Nuran Dogon Sani.
Ok, Sha'aike kusan kuna dambe da shi ka ce kisa uku kai yi maka.
Eh.
To kuma kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge shi ba.
To ai yafi ƙarfin ka kenan haka ne.
Ina, bai fi ƙarfi na ba wallahi.
Mutumin da ya maka kisa uku, shagon Bagon Ali Yaro.
Ko yanzu, ko yanzu yanzu.
Kisa uku ba ɗaya bace fa.
Na ɗaura wallahi da
An ce ma tsoronsa kake ji ma gaba ɗaya baka sa, sai in ta kama dole kake zuwa ka kama shi.
Bai kai ba wallahi tsoron shi wallahi, kullum sai na kama shi dambe.
Kuma duk kullum sai ya buge ka.
In dai zan kama shi, shi da baya son ban damben ma.
Eh.
Damben ma da ya ga mun yi da shi zai sanadiyar rigimar da ya zo ya ne muka Nuna
To yanzu yau Asabar a shirye kake kenan?
A shirye nake yau, gobe, ko yanzu yanzu a shirye nake kullum kullum.
Kana jin zafin wannan kisa ukun da ya maki?
Sosai ma, ni in zai yarda ya riƙa bani dambe daga nan har ya bin Maraba, kullum kullum yana ban dambe, wallahi za mu yi.
Za ku yi dambe da shi.
Kwamfani.
Ai abokinka ne kuma.
Ko zai min kisa dubu ne kuwa.
Abokinka ne?
Kwamfam.
To Allah ya kai mu gobe lafiya.
Amma
Haka ne garkuwan Autan Dan Bunza ko?
Garkuwa Autan Dan Bunza kenan.
To garkuwa na Autan Dan Bunza, kai ma gashi muna tare da kai. Ya kake ganin yanda 'yan dambe suke cika baki da kuma ganin cewa arewa babu kowa?
Ai a duniyar dambe ba wanda ya isa ya ce arewa babu kowa. Saboda ba inda ya kai arewa matasa.
To ga yaro ƙarami ya zo ya gallabe ku shine Autan na Aisha.
Awa ya gallaba wanda suka gallaba, dan ban mu huɗu da shi ya fi wata har yanzu bai ƙara ban dambe.
Kisa nawa kai masa ko kisa nawa ya maka?
Dan ban mu ba taɓa kisa ba.
Ba ku taɓa, bai taɓa buge ba, ka taɓa buge shi?
Buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
To amma ya buge mai gidanka.
Sanadiyar buge mai gidan nawa ne ma ya sa muka fara dambe da shi, da ya zo ko kama shi.
Kana ganin Ramadan ma da kire ke fita a hannunsa ba?
Eh, duk ka san ita a ma rayuwa haka take.
Eh.
Za ka ga kana ba babba wahala, yaro ya zo ya gagare. To ni ban taɓa ji a jikina zai iya buge ni ba, duk da dai wasa.
An ce ba dan damben kuɗi aka sawa Autan Dan Bunza da shi ba, ba za ku bari a yi damben ba.
A damun ba dan damben kuɗi aka sa ba za mu bari a yi.
Me yasa auta bai tsufa a damba ba kuke so ku tsufar da shi, daga an ba wa auta damba sai ku zo ku tattare ku ce ba sai dai a yi faɗa?
Saboda ya kai ne.
Eh.
Auta ya kai ne.
To ai kun tsufar da shi, ana ganin cewa bai isa a ce yayi ritaya a dambe, kuna so ku yi masa ritaya dole.
Muna so ya ritaya, gaskiya ne. Auta ya kai ya ritaya a dambe, saboda yanzu gaskiya ba mai yaran auta a dambe. Saboda gaskiya auta mutum ne, duk inda ake neman mutum auta ya.
Ranar da Autan na Aisha ya buge Autan Dan Bunza, ranar ne ka fara kama shi dambe ko kuma dai sai kashe gari?
Sai da yamma, da yamma ma na fara kama
Kun yi kare jini biri jini kenan.
Damben mu huɗu da shi ma ba.
Amma an ce baka tsayawa.
To shi ya bi ne buge ni mana.
Eh?
Da ba na tsayawa.
To Allah kai mu gobe lafiya. An ce ka zama dan tashi ko? Eh? Ka zama dan tashi fafa. Su waye abokan damben ka fafa?
Ina da abokan Laule, Garkuwan Autan Ɗan.
Su waye da waye? A shagon Lawali fa an ce wallahi tsoron sa kake ji.
A to.
Shagon Lawali an ce in ya bi ka da gudu cikin gurma da kake shigewa, in ya fare maka hannun nan.
Ba wannan magana.
Eh?
Ba wannan magana.
To Aliyu Muhammad, banda abinka, ai maganar tsoro ta kusa kariya saboda gobe Ciyaman Idris Bambara ya samu su dambe na murnar ajo da shi da shagon Lauri.
Da kai da shagon za ku yi dambe?
Eh, damben nan akwai shi gobe.
Akwai kisa nawa tsaka kakkai mun ƙarya fafa. Kisa nawa take tsakaninka da shi?
Damben mu da shi babu. Ba wanda ya Taɓa buge ni ba, ban taɓa buge.
Bai taɓa buge ka ba, ka taɓa buge shi ba? Allah, amma dai kai kana shiga cikin yan kallo da gudu ko?
Ka san ita dambe babu yadda ba
An ce in ya taso ka, billahi lazi fafa, da gudu kake shiga cikin yan kallo.
Ana ake yi inda
An ce kuma ya ce shagon Lawali kuma ya ce baka tsaye da kafa.
Na shagon Lawali shi ya sani, ana ake yi, ana ake kare.
Za a yi a gama a wurin ba kisa, amma dai ba a kisa. To ko dai keja kuke wa mutane fafa?
Ba wani keja.
Allah fafa, ina ga keja kuke mutane.
Shi faɗuwa.
Saboda abokinka ne sai ku zo ku nuna yan kallo cewa za ku yi dambe ku yi ta buga ke da ba wani dukan kirki.
Ba wannan magana, faɗuwa zuwa ta.
Yanzu gobe za ku yi dambe, kana da tabbas za ka buge shi?
Tabbas in Allah ya dan Allah ya ba da sa'a.
To Allah kai mu gobe lafiya fafa. Ba kuɗi ne kai ko Gurma da ko Jamus? Ba kuɗi ne? To shagon Champion, waye abokin dambanka a ɓangaren Gurma da Jamus tunda kai ba kuɗi ne?
Abokanan dambe na suna da yawa saboda ni ba na raina wani. Wanda ya kama ni in na ji zan iya, ina cewa ina Zan ce mai ya.
In ka ji ba za ka iya ba.
In ka ji ba ka in ka ji tsoron sa kenan.
Ba tsoro ba ne ba.
To menene?
Ina tunanin zan iya zuwa in yi
Eh, wato in ka ga babba kana lallaba lafiyanka.
Yawwa, ka san komai na son kula lafiyanka.
Eh. Bisa Shagon Champion ka faɗi gaskiya.
Na jima, eh, ai ba yanzu ba ne ke
Ka shekara nawa kana dambe?
Gaskiya na samu shekara 11.
Shekara nawa? 11 kana dambe. To a wannan damben da kake yi ka samu alkhairai?
Ba laifi, na samu alkhairai kala kala.
Yanzu zuwa gobe wa me kake fata?
Ina fatan alkhairi Allah ya.
Wa kake tunanin bugewa? An ce Autan na Aisha kuma ya muku barna.
Autan na Aisha wannan ai dambe ce kawai.
Kuna dambe da shi?
Ban taɓa dambe.
Me yasa ba za ka kama shi ka huce wa kudawa haushi ba?
Shi dambe ai ba a gaggawa.
Karfinka bai kawo kanka ba, bai kawo kansa ba tukunna.
Ba a gaggawa dai.
Karfinka bai kawo ba tukunna.
Ba ƙarfi na.
Shekara 11 ba wasa ba ne, ba kwana 11 ba ne ba. Kila ma ka girme shi a dambe.
Ka gani kuma ai a dambe na da nashi akwai bambanci yanayin ƙarfi na da
Eh, mai ƙarfi ne kenan.
Yauwa, ni lafiya ta tashi ba dambe ba.
To Aliyu, ai akwai wata magana da na ji 'yan dambe suna faɗa, irin magana ana hawa zarra.
Eh. Kai yanzu baka hau zara ba?
Shin ba za ka tambaye shi ba shi ba zai iya hawa zarra?
Na hau zara da yawa wanda ban san adadin su ba.
Eh.
Yanayin lokaci.
Yanzu amma ne baka hau zara kanka na Aisha ba.
Zarra zuwa take yi.
Za ta zo?
Rana guda kawai za ka ga na wuce zarra. Ai ka san ba a sabo ba.
To Shagon Champion, Allah kai mu gobe lafiya. Za mu ga abin. Ga mu tare da kai, kusan kai ne mutum na kusa da na ƙarshe. Eh, mai laya, an ga kana ɓangaren Gurmada amma kana jin tsoron kama Arewatawa. Eh, to in baka yi dambe da Arewata ba, mai laya, da wa za ka yi dambe?
Ni dama da abokan dambe na ke na Arewatawa ne su nake duka.
Eh?
Arewatawa ne abokin gaba na.
Su ne abokan damben ka?
Eh, su nake duka.
To amma an ga baka ba su dambe, kuma in suka zo suka kama ka kamar irin na Autan Dan Bunza, garkon Autan Dan Bunza, in ya kama ka gudu kaka yi baka tsayawa.
Garkuwa Autan Ɗan Maza akwai kisan da mai ba wanda ya taɓa yi mai ita.
Eh. A'a. To ai an ce zamewa ya faɗi, ba kisa ba ne.
Duka ce, duka ne.
Duka ne? Garkon Autan Dan Bunza din?
Eh,
Eh, mai yan laya, ana ganin cewa dambanka da garkon Autan Dan Bunza kun yi dambe ba ɗaya ba sau biyu, sau ɗaya ka taɓa buge shi. Haka ne?
haka ne.
Kuma shi ma ana ganin zamewa yayi, ba wai kisa ba ne, ba hannu ba ne.
Hannu ce.
Hannu ne? To yanzu gobe in ya baka, in ka zaka bashi fansa in ya kama ka?
Ko yau ya kama ni zan ko yanzu,
An ce ma yana ta kama ka amma ka tun daga wani kisan da kai masa kana tsoron ka ƙara bashi dambe.
ko yanzu yanzu ya kama ni lahiya lau.
Aliyu ɗan jarida, ai dambe yanzu tsakanin shi da shi sai dai ko yau da yamma. Ka san gobe a cikin ajin shi ne ake gabatar da wannan damben kuɗin da za a gabatar kenan.
Eh. Eh, a gobe za a yi maka ajo kenan.
Eh, in Allah ya yarda.
Eh.
Ok, ba dambe tunda, eh, to tunda ba kan ana yi maka ajo gobe ba ka da dambe kenan.
To ya dore ya baka shi da yamma mana to kafin
To zaka bani shi da yamma?
Da yamma Allah ya yarda, in Allah ya ba da sa'a, in dai ya ba ta dambe za a yi.
To Allah kai mu lafiya.
Shagon Boka kenan.
To Shagon Boka, kai ne mutum na ƙarshe kuma ka daɗe a Maraban Nyanya, daga ɓangaren kudu kake. An ga yanzu baka yin dambe, me ya faru?
Wallahi mai gida, ba wai dambe ne ba na yi ba.
To me ya faru?
Ina yin dambe.
To.
Na taɓa yin wani rauni ne a haɓana.
Mm.
Ba a kula da ni ba. Shine abun yake ɗan ci mun.
Ka yi ritaya a damben kenan saboda wannan rauni?
Ba wai na yi ritaya ba, har yanzu ina yi duk Lahadi.
To amma ai an ga an ce ba wai tsoron, ba wai wannan raunin da kai ba ne ba, kuma kula da ba aka yi da kai, kawai ganin gurmaɗan nan ne yasa kake tsoro.
Ina mai gida, ai Allah ya kai mu gobe lafiya. Za mu tabbatar musu.
An ce tun da Autan na Aisha ya zo fa, in ya zagaya can kai sai ka zagaya nan. In ya zagaya can sai ka zagaya nan.
Ni ba na kama yi, na kama yi ba ɗaya ba biyu ba, ya ƙi yadda.
Eh. Ai an ce daga ka kama shi turowa kake kace a raba.
Haba mai gida.
Eh?
Ai ta faɗuwa a nan ɗan dambe ce.
Eh.
In faɗuwa ta zo, mu dai burin mu kawai mu faɗi mu tashi shine.
Yanzu gobe zaka bashi dan ganin buge-bugen da yake muku?
Allah ya yarda.
Zaka bashi dambe?
Zan ba shi dambe mai gida. Haba.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Allah.